Assalamu alaikum warahmatullah. Secrétaire général na Union des Scolaires Nigériens a Niamey suka je da group kinsu na gang suka yi attaquer campus na mata na Université Islamique ta Niamey. Akwai matan wanda har sai da aka kai su aka yi hospitalization cikin likita. Yanzu wannan matashin sunan shi cikin conseil consultatif. Shiru daga Police Nationale, shiru daga Ministère de l'Enseignement Supérieur, shiru daga hukuma tamu ta gaba ɗayanta ta Niger. Abu ne wannan ba abun wasa ba ne, exemple ne da image kin ƙasa, image kin matasa, image kin étudiant. Wannan karatu ne, étudiant ne scolaire, wanda ya kamata a ce su ne manyan gobe, su ne ya kamata suke ba da exemple na tafiya na 'yan karatun Niger. A ce su ne suke zuwa suna yin dabanci, suna yin attaquer camp na mata. In kun ga rapport kin matan da suka hiddo su na Université Islamique, an yi terrorism su ne. Alfred kin nan da Union USN na Niger kamata yi a rushe su. Police Nationale wurin Alfred da 'yan dabancin nan cikin prison ne, ba conseil consultatif ba. Niger kinmu muna neman mu gyara, amma sai mu riƙa shiru muna rihe ido na cewa matasa suna yin abu dabanci. Yanzu wani atakin da suka kai da wasu mata suka mutu, ya ne za a ce? Ku ɗauki matakai, ku ɗauki matakai, Police Nationale da Minister na Enseignement Supérieur. Ku ɗauki ma wannan USN kin da Alfred mataki kafin matasa étudiant da scolaire na Niger su tado da wata hauka wanda ba mu fatan ta faru a cikin Niger. Don a gyara, a yi adalci. Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum. Jiya Italie ta yi ma Nijar wata taimako mai muhimmanci. Kun san Italie kawai, Italie kawai adda sojawa cikin Nijar yanzu. Lalle akwai sojawa da yawa na Turawa kwanan baya, na Faransa duk an ɗebe, na su abinga, na Almaniya an ɗebe, na Amurka an ɗebe, amma kun san akwai na Italie a Nijar. Italie ita sojawan ta ba ta ba ɗebe su a Nijar, suna Nijar. To jiya sun yi wata taimako ga sanar rubuce zuwa kasan mu Nijar. Abubuwan da sun ka ba su ga sanan ga insha Allah. Allah ya taimaka insha Allah. Vive CNSP pour toujours. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa insha Allah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Haut Conseil, ko menene matsalan Haut Conseil na Nigériens à l'extérieur? Kamar yadda kuka sani, Haut Conseil in Senegal, bayan an je ana rikice-rikicen zaɓe, an samu wanda ya ci mutuncin ma shugaban ƙasa, gaggaya ma shugaban ƙasa magana. Sai ga Haut Conseil in Côte d'Ivoire yana sai da carte. Sai ga Haut Conseil in Libya, a inda an ka hidda wani candidat ba tare da ma ya sani ba. Ga na Faransa wanda shi ma aka ƙirƙiro matsaloli na ƙarya na ƙage da ana son a kauda waɗansu matasa masu kuzari. To amma dai ga sanadi iyali mu. Wato waɗancan 'yan siyasa ne, amma waɗanda da suka zo matasa ne masu jini a jika waɗanda suke son a gyara ƙasa. A nan muke kira cewa kar matasan su sake yadda a duk inda suke, duk abin da ya shafi ƙasar nan a ce a keɓe su. In dai zaɓe za a yi, su yi ƙoƙari su shiga su gyara, su gyara abun da 'yan siyasa suka ɓata. A ƙarƙashin haka, ministar ta Affaires étrangères dole ta kula da waɗannan abubuwa. Alaikum salam. Dole ta kula da waɗannan abubuwa. Duk da yake ministar ta yi lettre ta ce kar ambassadeur inda ya sa bakin shi a cikin waɗannan abun, su yi supervision. To amma dai ƙalubale yana ta tasowa. Ko me aka aje na doka wanda waɗannan mutanen masu wannan halaye da bullo da fitina a kansu, ya kamata doka ta yi aiki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar baki ɗaya, ina muna fata alkhairi. Fatanmu Allah ya sa ƙasanmu ta ci gaba kamar yadda muka ga tana ci gaba. Jiya mun yi magana dangane da bisashe da ake zuwa da su ƙasashe Alger da sauransu. Bon, ina Da muka kira da cewa kamar yadda aka hana hitar da wake da shinkafa, wake da haci da dawa da riɗi da sauran abubuwa wanda ya shahi cereal da sauransu, ya kawo sauƙi da dama dangane da abinci a cikin ƙasarmu ta Nijar. Yau da nake muku magana, buhun dawa abin da yake jika 23 babban buhu. Ƙaramin buhu wanda bai kai babban ƙwarai shine jika 20. Kenan abubuwa ne wanda sai mu ce alhamdulillahi. Abin da ya kamata shine kullum mu yi ma wannan shugabanni namu fata alheri. Sannan kirana da nake yi ga 'yan uwana 'yan Nijar wanda suke saman social media, mu guji yaɗa tarzoma, mu guji yaɗa abubuwan da za su kawo mana cikas a cikin mu ta ƙasar mu ta Nijar. Mu guji duk wani abin da zai kawo mana cece kuce wanda zai rarraba mana kanu. Kenan abin da ya kamata gare mu shine mu san cewa duk ɗan Nijar ɗan uwanmu ne, kuma mu san da cewa waɗanda ba su gane ba, to wanda ya gane ya zan ganar da su, saboda wani bisa ga hankalin shi ne yake da sai ya ga duk abin da yi daidai ne. To kira na gare mu 'yan uwana 'yan Nijar shine mu guji yaɗa ƙarya da abubuwan da bai da kyau, ko yaɗa wata magana ta ƙabilanci, ko yaɗa wata tarzoma, domin wannan abu ba al'adar ɗan Nijar ba ce ba. Ba al'adar ɗan Nijar ba ce ba. Ɗan Nijar mutum ne mai kawaici, mutum ne wanda ya san ya kamata. Mun samu shugabanni zaɓin Allah, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani tare da guvernement ƙinshi ta CNSP. Mutane ne wanda sun zaka domin mu 'yan Nijar, sun zaka domin su ga ƙasar Nijar ta ci gaba. Abin da ya kamata gare mu shine mu taya su da addu'a, sannan mu taya malummanmu waɗanda suke nan ga addu'o'i ko da yaushe suna alƙunutu, suna sabke alƙur'anai domin mi? Domin su ga ƙasar Nijar ta ci gaba. Wannan ƙasashe namu uku, Mali, Burkina, Nijar, da suke da wannan gwarajen shugabanni, mu taya su da addu'a Allah ya tsare mu na ƙasarmu. Ba sai ka hito ka yi magana cewa a kama wani ko kuma a tsaida wani ko kuma a yi ma wani kaza ko ka ci zarafin wani ko ka kashe mutum kana zagi ne. Wannan wallahi mu bar shi, mu san da cewa wannan ba al'ada ba ce ba ta ƙwarai, kuma musulunci ma bai raida da wannan ba. Allah ya hana ka shiga cikin lamarin wani mutum, ko da mutunan nan azzalumi ne, ka shiga rayuwar shi, Allah ya hana. Kina ƴan uwana ƴan Nijar, shine ya kamata mu sani da cewa mu musulmi ne, kuma mu san da cewa wannan social media alheri ce, amma ga wani kuma sherin ce. Idan kake yada alkhairi, to za ka samu alkhairi. Idan kake yada sherin kuma za ka samu sherin. To yan uwa mu, il faut que mu shibka alkhairi, mu yi mu girbi alheri. Wannan saƙo ne na jan kunne ga 'yan uwana 'yan Nijar. Ko fartaje wannan bidiyo, yana da mahimmanci gare mu duka 'yan Nijar. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.